Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 51. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 51. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 50 daidai, mun dakata ne daidai inda cikin sanyin murya ya ce, "Allah ammi ban." Da hannunta ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Kar ka gaya min komai. Wannan yarinyar da kake gudu ita ce matar da take maka soyayya tsakani da Allah. Wallahi azim idan ni ce ita, na san kana mu'amala da wata ƙatuwar ma me zan yi da kai? Me ma za a yi da mai hali irin naka, Abdul? Ni fa ban san ma meye mama na ta gani a jikinka ba wanda ya sa mata nace maka." Shi kam Daddy kasa cewa komai ya tun faɗan farko da ya yi masa, dan ma abin ya zarta tsammaninsa. Shi fa duk tunaninsa fa AK ya daina hulɗa da matan banza, ashe yana kan halinsa bai daina ba. Allah ya kyauta, ya shirya ka, ya furta hakan cikin ɓacin rai. Ita ma Ammi addu'ar shirya kawai ta yi masa. A littafin da ya gabata, masu sauraron littafin Sai Ka Aure Ni Dole, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura kamar yadda na sanar da ku a baya. Littafin ya samu rubutu ne daga Aisha A. Bagudo, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi kamar yadda na faɗa muku a ƙarƙashin ɗaukar nauyi Maryam Muktar, Saudiya, Najeriya. Tun daga ranar Amin ta canza wa AK, don ko murmushi ma baya gani a fuskarta, gaba ɗaya ta tattara shi ta watsar, ta mai da hankali ta kan kula da Sa'ad. Ita ma Sa'ad kuwa duk inda mata san za ta haɗu da AK ba ta zama, idan ma yana falon Ammi tana ɗaki. Kwata-kwata ma ba ta yarda su kasance guri ɗaya. Duk yadda AK ya ɗauki lamarin yarinyar nan ya zarta haka, kamar ma bata taɓa cewa ba ita ce take bin sa da ihun duk inda ma yayi akan sai ya aure ta dole ba, amma yanzu gaba ɗaya ta sauya, ko kallon inda yake ma ba ta sanye. Ammi ta koma tare da Sa'ad gurin malamin da zai ba wa Sa'ad ɗin maganin farfaɗiya, amma rashin sa'a ba su same shi ba, wai an yi masa kiran gaggawa zuwa Ghana, amma zai yi wata ɗaya kafin nan ya dawo. Haka suka dawo, Ammi suka dawo gida da zuma za su sake komawa in Allah ya dawo da shi gida lafiya. AK ya shirya ya je hospital inda Onye ke jinyar kanta har a lokacin. Tana ganin sa ta ji kamar ma duk damuwarta ya yaye, banda ma murna da farin ciki babu abin da take. Ya karasa har bakin gadonta tare da janyo kujera ya zauna yana dubanta. Sannan ya soma da bata hakurin abin da Sadin ta sa aka mata a sanadiyarsa. Nan fa suka shiga hira a tsakaninsu, inda cikin hirar tasu sai take ce masa, "AK, ya maganar aurenmu da kai ne? Ni fa har yanzu fa ina kan bakana na son aurenka." Murmushin takaici ne yayi sannan ya ce, "Haba haba Onye, ko mutum 10 ba su miki fyaɗe ba, ai ba zan taɓa aurenki ba Onye. Ba tun yau ba, na sha gaya miki ba zan iya aurenki ba." Hawaye ne suka so magangaro mata saboda a iya zamanta da shi ta karanci yana da tsananin kishin masifa. Muryarta cike da kuka ta ce, "Karka min haka, AK. Akan ka fa na rabu da duk abokan harkata saboda tsananin ƙaunar da nake ma." Karki so mu faɗar haka. A da na amince da ke, amma a yanzu babu wannan amincewar tsakaninmu. Ina mu'amala da ke cikin yarda. Ke fa maci amana ce Onye da ke kwance. Onye da ke kwance ta zabura ta miƙe zaune tana masa wani irin duba, zuciyarta cike da fargaba. A hankali ya ci gaba. "Ba sai na ce miki komai ba, amma abin da na sani wannan haɗuwar tamu ita ce haɗuwa ta ƙarshe da za mu sake yi." Ai bata san sanda ta duro daga kan gadon ba, ta durƙusa ƙasa. "Kai haƙuri, kasancewa ta karuwa ba yin kaina bane, yin mahaifiyata ne. Ni kaina da na san zan haɗu da kai a rayuwata da ban zunduma kaina cikin harkar karuwanci ba. Sake of God, Abdulkabir, kar ka guje ni, kar ka guje ni, kaji? Onye, ba zan iya auren ki ba, ko kina so na yi miki ƙarya zan aure ki na zo ban aure ki ba eh?" Kanta ta shiga girgiza masa yanzu saboda kasancewar ta karuwa ne ba za ka aure ni ba. Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya juya zai wuce ta riƙo hannunsa, ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba. A hankali ta ce, "Ka tsaya na baka takaitaccen labari na. Kamar yadda ka sani, sunana Onye, ni 'yar asalin jihar Akwa Ibom ce, a cikin wani ƙauye mai suna Ogun da ke kusa da ƙauyen Iket. Mahaifina ya haɗu da mahaifiyata ne a lokacin da ya wani zuwa ganin gida, kasancewar shi a cikin Enugu yake aiki tare da 'ya'yansa. Ya auri mahaifiyata suka dawo Enugu da zama. Babu laifi mahaifina yana da rufin asiri, sai dai ba ɗauki wani dogon lokaci ba bayan rabuwarsa da 'ya'yansa sai karayar arziki ta same shi. A hankali komai nasa ya yi ƙasa, don shagonsa da yake tinƙaho da shi ma ya fara ƙarewa.
A haka muka ci gaba da manejin rayuwa lokacin da wannan iftila'in ya samu mahaifina. Duka a lokacin ban wuce aji uku na matakin karatun sakandare ba. Kasancewar ina da halittar jiki mai kyau da masifar kyau, hakan ya janyo min tarin samari. Duk inda na shiga sai na samu samari. Irin shigar da nake shi ke ƙara jawo samari suna kai min hari. Hakan ke sanyawa a duk lokacin da na yi irin wannan shigar sai samari sun biyo ni. A kwana a tashi, asarar mai rai, sai gashi aji na biyar lokacin kyauna da kyan dirina suka sake bayyana, domin dai ko babu namijin da zai ɗora idanuwansa a kaina bai ji yana matuƙar birge, yana matuƙar sha'awata ba. Kasancewar muna cikin gidan haya, da akwai wani maƙocinmu wanda muke tare a gida ɗaya, ya yi matuƙar saka min ido sosai. Ranar wata Alhamis na fito da nufin zuwa sukul, Ize yana zaune a ƙofar gida, yana gani na ya zuba min ido tamkar ma tsohon maye. Na yi matuƙar tafiya da tunaninsa, kasancewar uniform ɗin da nake sanye da shi riga da miniskirt ne, ya yi matuƙar kama ni. Busasshen yawu Ize ya haɗiye, kasala duk ta bi ta sassan jikinsa, don haka ya biyo bayana yana kiran sunana. Na waiga ina kallonsa da idanuwana, nan take kuma na kuma jin yar a cikin jikina. Shi ma haka ya ji yar a cikin jikinsa, ya dai daure ne ya ce, "Onye, ‘yan mata, school za a je ne?" Na yi murmushi game da ce masa eh. Ya sanya hannunsa cikin aljihun wandonsa ya ciro kuɗi ya bani, "Ki ƙara ki break." Kallonsa nake ba tare da na amshi kuɗin ba saboda ganin kuɗin masu yawa. Na ce, "Gaskiya wannan kuɗin sun yawa." Ya ce, "A'a, sai dai idan kin raina ni." Na ware idanuwa na ce, "A'a." "To ki ɗauka, ni na baki." "To na gode." "Ok, sai kin dawo." Na juya na yi tafiyata. Misalin ƙarfe 4 na yamma na fito daga ɗakinmu, ina tsugune ina wanke uniform ɗina, jikina ɗaure da wani ɗan bindigilin tawul. Ize yana daga tsaye daga bakin ƙofarsa ya zuba min ido. Ina ɗagowa daga sunkuyen da na yi muka yi four eyes da shi. Yana kallo na, sai da na ɗaga masa hannu ya yi matuƙar jin daɗin haka. Cikin ɗakinsa ya koma ya ɗauko ‘yar ƙaramar kujera ya ajiye a bakin ƙofa ya zauna yana kallon duk motsina har ma na gama abin da nake na shiga ɗakinmu. Na fito zan je gurin da mamana take sana'ata ta sai da ganyen ogu. Ize ya biyo bayana. "Onye, ina zuwa ne haka?" Na kalle shi ina murmushi sannan na ce, "Zan je gurin mamana ne." "Okay." Shiru yayi bayan wani lokaci, daga bisani Ize ya katse shirun ta hanyar yi min magana. "Ya kamata fa ki bani phone number ki don mu dinga rinƙa gaisawa ko?" "Ai ni bani da waya." "Ban gane ba kya da waya ba. Kina nufin duk wannan haɗuwar taki ba kya da waya?" Na yi murmushi tare da gyaɗa masa kai. "To an jima zan siya miki waya." Na yi ji bala'in daɗi, haka na nufi gurin mamata zuciyata fal farin cikin. Ƙarfe 9 muka dawo gida ni da mamata. Ize yana zaune a ƙofar gida ya ce min in dawo yana jira na. Na ce masa gani nan zuwa. Ina shiga ciki ban wani jima ba na fito, Ize ya ce ga wayar ya kawo min. Na sanya hannuna da dafe ƙuguna tare da kaɗa masa idanuwa na ce, "Wai dan Allah da gaske kake?" "Au, ke da kina nufin wasa nake miki?" Ya ɗan yi murmushi ya miƙa min wayar a cikin kwalinta. Jikina har rawa yake na karɓa, ina buɗewa na ga wayar Nokia. "Wow, na fa gode sosai." "Babu godiya tsakaninmu, kawo ki ga yadda ake amfani da shi." Nan ya shiga nuna min yadda zan yi amfani da shi tare da saka min numbers. Na amshi wayar ina murna da farin ciki, shi kuma ya shiga gida gudun ma kada matarsa ta gan shi. Haka Ize ya ci gaba da yaudara ta yana tura min kuɗi masu yawa a cikin account ɗina da ya yi mini siyayya. Ranar wata Lahadi an tashi daga church, Ize ya kira ni muka keɓe daga can bayan church. Na ce, "Menene na ji ka ce kana son gani na?" Ya yi min wani mayaudarin murmushi tare da shafa saman kanshi. "Ki zo mu je, akwai wata kyauta da nake son yi miki." Na ɗan tsaya jin kaɗan. Daga bisani dai na ce masa to mu je. Wani hotel ya nufa da ni ya kama ɗaki, ni dai ina ta biye da shi har ma muka shiga ya rufe ƙofar. Ina tsaye, "Ki zauna," tare da nuna min gurin zama. Kamar ba zan zauna ba sai kuma na zauna, ya nemi kusa da ni ya zauna. Yana min murmushi tare da riƙo hannuna yana murzawa. Na yi saurin janye hannuna. Ya kafe ni da wani shegen kallo wanda ya janyo na ji duk ilahirin tsikar jikina ya tashi yar. Ize ya sake kai hannunsa jikina tare da shirya mayaudaran kalamansa na soyayyar ƙarya, har cewa ya saboda yawan tunanina ko bacci baya samu yayi. Cikin sauƙi ya samu na mallaka masa kaina, amma fa na sha wahala matuƙa kasancewar shine namiji na farko da ya san ni a ƴa mace. Duk da cewa a baya can baya na taɓa soyayya da wani saurayi mai suna Chidumma, amma duk iya soyayyarsa ban ma taɓa mallaka masa kaina ba, sai dai mu yi soyayyar mu ta romancing. Bayan mun dawo hayyacinmu ne na yi zaune jugum-jugum, ga alama ma sun nuna kuka nake son yi saboda azaba da nake ji yana ratsa jikina. Ize ya zauna kusa da ni yana rarrashi na, ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bani a matsayin su ne kyautar da ya ce zai min.
Lokacin da na koma gida, mamata ta lura da yanayina, ta shiga tambayata tare da tuhumata. Da farko na ƙi gaya mata gaskiyar abin da ya faru. Ganin bana da niyyar faɗa ya sa mamata ta ɗauko wuƙa ta ce muddin ban faɗa ba sai ta yanka ni. Hankalina ya matuƙar tashi ganin yadda ma mamata ta sanya min mazaunai na ta zaune ni tare da shaƙe min wuya. Nan take na soma ƙaƙarin mutuwa. Cikin shaƙaƙƙiyar muryata na ce, zan faɗa miki mama, please zan faɗa. Sannan fa ta ɗaga ni, to fa, to ki faɗa min waye ya miki wannan wulaƙancin. Ina kuka na ce Ize. Mama ta ce Jesus Christ. Wani Ize? Na ce na gidan nan. Mama ta ce yau kuwa akwai wulakanci a gidan nan. Ta fita a fusace ta nufi Ize, ta yi sa'a matarsa ma bata nan, shi kaɗai ne. Yana ganin ta ya ce, Mommy Onye, lafiya? Ta ce ban sani ba, mara mutunci. Ganin tana haya gaga ya sanya ya fito daga cikin ɗakin, mu je waje Mommy Onye. Babu inda zani, duk sai mutanen gidan nan sun fito sun ji mugun aikin da kai don kuma cin amanar da kai. Bai jira kuma jin wani abu daga bakin mama ba yayi waje. Hakan da ta gani yasa ta biyo bayansa tana zazzaga masa ruwan bala'i. Duk wani ɓoye-ɓoye ba zai maka ba, dan ma babu makawa duk garin nan kowa sai ya ji abin da kai wa ɗiyata, kuma ka sani kotu ce za ta raba mu da kai. Ize na jin haka hankalinsa ya yi mugun tashi, bai ma san lokacin da kai gwiwoyinsa ƙasa ba yana ba ta haƙuri, don ya san halin matasa. Matarsa za ta iya kashe shi akan wannan maganar. Please, please Mom Onye, zan baki 50K, ki bar maganar nan, bana son kowa ya ji, I'm sorry. Tsautsayi ne. Ize ya ƙarasa maganar yana ɗan ɗaura hannunsa a kai tare da kiran Jesus. Mama na ta yi shiru na wasu 'yan daƙiƙu, daga bisani ta ce shikenan, ka cece kanka, na amince zan amshi kuɗin. Ize ya ji daɗi sosai, jikinsa na rawa ya fito da kuɗi ya bata ta shiga gida. Ina ganin ta na zabura na miƙe na tashi saboda tsoro abin da maman za ta yi min. Ita kanta ta lura da hakan, ta samu guri ta zauna, ta kira sunana, na matso kusa da ita. Duk jikina a sanye na yi durƙuso a gabanta, ta sanya hannunta ta janyo ni jikinta. Ta a zatona wani dukan za ta min, don haka na sake tsorata na ce please mama, ki yi shiru. Don wannan abun ba matsala ba ne. Dama yarenmu haka al'adarmu take, kafin mace ta yi aure sai ta san namiji. Ki ci gaba da kula shi muddin zai dinga baki kuɗi, ke ba ma shi ba, duk wanda zai baki kuɗi ki bashi ya ci. Na ɗago kai na dubi mama na, hawaye na zuba daga cikin idanuwana, ta sanya hannunta ta share min tare da yi min murmushi. Tashi ki je ki wanka, ya ce an jima zai kawo miki magani. Tun daga wannan lokacin shi kenan muka ƙara ƙullewa ni da Ize. Wani lokaci ko makaranta aka tura ni sai na ƙi zuwa, ya ɗauke ni mu je sharholiyar. Kuɗi kan yana bani baya yankewa, duk abin da na ce ina so shi yake min. Cikin wasu 'yan makarantar mu maza su biyu, Ogu da Obi, suka kama haya cikin gidan Obi. Obi ne ya soma kawo min hari, sannan Ugo, gefe ɗaya kuma ga Eze. Haka na dinga mu'amala da maza uku a cikin gidanmu, sai ba ƙaramin budiri suke sha da ni ba, yayin da mamata kullum burinta na bada kaina na kawo mata kuɗi. Cikin haka Obi ya samu canji gurin aiki zuwa Lagos. Ya min tayi, ban tsaya ɓata lokaci ba na biyo shi tare da sanin mamana, saboda Obi na masifan kashe min kuɗi. Ina zuwa Lagos ido na ya sake buɗewa, na haɗu da manya-manyan mata masu harkar karuwanci, na biye musu na rabu da Obi. Onye ta ɗago da idanunta ta dubi Eke tare da goge hawayenta ta ce wannan shine ƙaddararta, amma duk da haka ina son ka, don Allah ka aure ni. Ɓata rai yayi sosai sannan ya ce ba kya da hankali, saboda ke ƙwaƙwalwarki ta ƙarama ce kamar ma ta tsuntsaye kike son na aure ki bayan rayuwar karuwanci da kika yi. Ka tausaya min ke, ni fa a labarin ki gaba ɗaya babu abin da kika bani tausayi daga ciki sai ƙarin takaici da haushi. Ke da uwarki duk mayun son kuɗi ne, akan kuɗi babu abin da ba za ku yi ba. Kalli nan. Ya ciro wayarsa ya shiga nuna mata bidiyo, ita ce tsirara ita da James mai aikin su AK a ƙasar Spain. Nuna Heaven jikinta ya kama rawa. Shekaran jiya James ya tura, ya ji an ce aure. James ya turo, ya ji an ce zan auri wata 'yar iska tana bibiyar rayuwata. Akan wata 'yar iska tana bibiyar rayuwata na aure ta, a tunaninsa ke ce zan aura. Shine ya tura min yana bani haƙurin cewa amanar da ya min, cin amanar da ya min.
Mamakinta bai gama ƙarewa ba ya sake kunna mata wani bidiyo ita da jin shi ma ta bala'in ruɗewa ta dinga bashi haƙuri. Kar ki bani haƙuri, kin ci amana ta fa. Cin amana kuma a jinin jikinki yake. Ya ciro cek ɗin da ya zo mata da shi ya miƙa mata, ki amshi wannan 10 miliyon ki je ki canza rayuwarki da shi. Darajar soyayyar da kika nuna min, amma zan ci zancen gaskiya ba zan iya auren ki ba. Yana gama faɗar haka ya juya ya bar ɗakin ya barta tana kuka riƙe da cek. Salima ta zo gidan Ammi don tafiya da Sa'ad, har ma sanda mai maganin zai dawo Ammi ta sa mata kuka. In ce ta zo sanar da Daɗi, shi kuma ya ce mm. Aka kira masa Salima, dama suna tare da kwamishina minista. Ban gane ba. Commission minister dai sai da aka kira shi Daɗi ya ce, Salima, ina son ki ba wa ɗana Abdulkabir auren yarinyar ki, sannan ina son ki bar ta a nan ta ci gaba da zama saboda ta ƙara sabawa da ƴan uwanta. Umman ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi ta ce komai kamun ta ce komai. Ummin ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi ta ƙi cewa komai kafin daga bisan ta ce, ɗanku bai son yarinya ta, ni kuma bana son ɗiyata ta yi aure ta yi auri wanda ba zai ga mutuncinta ba. Ina son ta auri wanda zai daraja ta. Wannan dalilin yasa ba zan iya amincewa da ɗanku ya auri ɗiyata ba, dan baya son ta, baya mutunta ta, balle ma ganin darajarta. Minista ya sa baki har ma da kwamishina da ɗan uwan Daɗi, kwamishina ne commission. Da ɗan uwan Daɗi Alhaji Garba da ya zo daga baya gurin shawo kanta, amma san ma Umman Sa'ad ta kafe akan ba za ta ba da auren ɗiyarta ba. Daɗi ya kira Ammi ya gaya mata duk abin da Umman Sa'ad ɗin ta ce. Cikin mintuna 5 sai ga ta ta iso falon Daɗi, jikinta na rawa. Ta nemi sake keɓancewa da Umma ɗin. Kalaman rarrashi ta shiga yi mata tare da yi mata alƙawarin duk abin da ta lissafa sai Abdulkabir ya yi ninkinsa wa Sa'ad. Ina mai tabbatar miki sai ya yi mata san da bai taɓa wa wata mace ba a duniya. Ni dai fata na ki amince ki sa wa auren albarka, shikenan Allah ya albarkaci auren. Ta yi magana ne hawaye na gangarowa bisa kuncinta. Amin ta ce, masha Allah, gaskiya mun gode sosai da halacci da kika mana. Umma ta ce, babu komai. Duk abin da zan muku ƙarƙashin darajar Allah da darajar Taufik, saboda ba bai wulaƙanta ne ba kamar yadda sauran maza ke wulaƙanta mata. Allah ka ji kan Taufik, ka kai rahama makwancinsa, ka yafe masa kurakuransa. Amin, in ji cewar Ammi, ita ma kukan take. A ranar Daɗi ya tsakar rana ya sanya aure sati 2 masu zuwa. A tsakanin wannan lokacin sa ta cika fam, ta yi matuƙar kyau, fatar jikinta ta yi smooth da ita, sai fitar da wani sihirtaccen sheƙi take na musamman, tamkar ma ka taɓa ta jini ya fito a jikinta saboda irin kulawar da Amin take bata. Hakan yasa kullum idan yake shigo faɗin Ammi ya ganta yake shiga cikin ruɗu da shauƙi, shi kansa yana mamakin yadda ma ta dawo kamar ma ba ita ba. Sannan yana mamakin kansa da yadda yake ji a duk sanda ma ya ɗaura idanuwansa a kanta. Yanzu yanayinsa ya bambanta da sauran lokuta, amma ya ɗaura abun a mizani saboda yana cikin bala'in kewar mace a kusa da shi ne yasa yake jin duk a lokacin da ya ɗaura idanuwansa a kanta kamar ma ya lashe ta. Yayin da ita kuma a halin yanzu ko da yaushe tana maƙale ne da Ammi, ko kallon inda yake ba ta yi, shi kuma ya dinga yin satar kallonta, yana satan kallonta, yana satan kallonta, yana kallonta. Zai kuwa saboda ciwon kishin da ke cikinta ta tattara duk wasu abubuwan ta masu muhimmanci ta watsar, abun duniya ya biya ishe ta. Kullum tunaninta kar Allah ya sa yake gane ta taɓa mu'amala ne da wani, tuni ma haka ke sake ramar da ita tunanin. Gashi kuma babu wanda ma za ta tunkara da matsalarta. Dama Bolaji bata tafiya ba ne, ta san da ta nemar mata mafita sosai. Take kewarta tare da Allah Allah ta dawo. Sa'an na kwance a falo tana runtse fararen idanuwanta, amma fa ba bacci take ba. Ita kam Zee tana zaune a gefe, shi ma AK ya shigo, kallo ɗaya yayi wa Sa'ad ɗin ya ɗauke idanuwansa a kanta, ya ƙarasa ya zauna gaban Zee yana fuskantar ta sosai, ya yi shiru tare da kamo hannunta, muryarsa a kasalance ya soma motsa labbansa. Sweet baby na, me ke damunki? Ta girgiza kai. Okay, ba za ki gaya min ba ko? Saboda yanzu kin daina sona ko? Jin sautin maganarsa ya sa bugun zuciyarsa a ɗin ya tsananta, ta shiga kokuwa da numfashinta da ke barazanar barin jikinta. Tashi ta yi take son yi ta bar musu gurin, amma fa gabaki ɗaya gwiwowinta sun sake. Zai kuwa far ta yi da idanuwanta sannan ta ce, please don Allah ka daina faɗa min waɗannan kalaman, har abada ba zan taɓa mancewa.
Zee kuwa fartai da idanuwanta sannan ta ce, "Please ka daina faɗa min waɗannan kalaman, har abada ba zan taɓa daina son ka ba. Waɗannan kalaman naka za su iya sanyawa in rasa ma raina." Ita ma ta faɗi hakan ne saboda ganin sa kwance, amma duk kwanakin ba ta yi bi ma ta kansa. AK ya ce, "What? Rasa rai fa kika ce? Dan Allah ki daina furta kalmar rasa rai ɗin nan. Idan kin mutu ni ma mutuwa zan yi, domin dai ban ga amfanin rayuwata da babu ke a ciki ba." Ta lumshe idanuwansa sannan ta buɗe su face bisa kyakkyawan fuskarsa. "Me yasa ma kace kamar na daina son ka, alhalin kullum kwanan duniya da son ka nake kwana nake tashi? Kawai dai gani ne kamar matan sanda ma aka yi zancen aure na da wancan Willigans ɗin kika canza min." Willigans. Su'ad ta furta kalmar daga kwance, zuciyarta na ta farfasa. "Wannan baya nufin ma na daina son ka, kawai dai ina da matuƙar mahaukacin kishi ne a kanka. Idan ma auren mata biyu aka damu ka yi dole, why not ma ka auri wata banda wannan? Saboda yarinya ce kawai bana son ka aura. Yarinyar ce kawai bana son ka aura saboda kusan na fi ka tsanarta." Hakan ya sa ya ɗan lumshe idanuwa haɗe da sakin sanyayyar ajiyar zuciya ya ce, "Baki ji yadda ma na ji wani sanyin daɗi a cikin zuciyata ba." Ya buɗe matattun idanuwansa yana binta da wani irin shu'umin kallo mai tattare da tsagwaron sha'awa sannan ya ce, "Gimbiyata, za ki ga yadda ake tattalin mace na nuna mata soyayya idan ma muka yi aure." Ta yi murmushi tare da riƙo hannuwansa tana jifansa da wani hatsabibin kallo. Don haka duk ta bi ta hasala zuciyar Sa'ad. Jin maganganun nasu na neman tarwatsa mata ƙwaƙwalwa ya sa ta yunkura da ƙyar ta miƙe tsaye, idanuwanta na kallon wani gefe, ta bar musu falon gabaki ɗaya ta nufi ɗakin Ammi, don tunda ta zo gidan a ɗakin Ammin take. Washe gari still Zee na kwance a falon Ammi akan kujera 3 seater, tuni ta yi zurfi akan matsalolinta da suka sanya ta a gaba. Ga tunani za ta kawar matsalan Akil gabaki ɗaya ya rabu da ita, tunaninta ya za ta yi matsalar Akil gabaki ɗaya ya rabu da ita. Ga ta auren da za a ɗaura wa masoyinta. Ai bata san lokacin da yake shigo cikin falon ba, ya yi tsaye akan ta ya tsira mata mayatattun idanuwansa, a hankali ya zauna daidai saitin fuskarta yana kiran sunanta, "Sweet baby, sweet baby." A hankali ta ɗago idanuwanta suka dubi juna. Zee ta saki wata ‘yar ajiyar zuciya ta dawo daga duniyar tunani da ta daɗe da lulawa. Ya kai hannuwansa tare da dafa kafaɗarta. Kin cika yawan tunani, me yake faruwa ne wai? Cikin haka Sadin ta shigo falon, hannunta riƙe da kwalin popcorn tana ci, jikinta sanye cikin doguwar rigar jallabiya baƙa wacce aka yi wa kwalliya da stone tun daga saman ta har ƙasa. Ammi ce ta bata su, sun fi kala 20, sai kamshin turare na Outtouch da ya karaɗe falon da ƙamshi. Ta yi wani irin kyau na fitina mai tsuma zuciya. Tsayawa ta yi jim kana kallon cikin ƙwayar idanuwan ta. Kai, time fa bai yi ba fa na fara shirme. Tsayawa ta yi jim tana kallon cikin ƙwayar idanuwan AK, wanda ma ya juyo domin ganin wanda ya shigo, shi ma cikin idanuwanta yake kallo cikin wani yanayi na ruɗani. Kamar ma ta juya ta koma, sai kuma ta fasa, dan dai za su iya tunanin wani abu a cikin zuciyarsu. Ita kuma abun da ba ta son faruwarsa kenan, don haka ta danne abun da take ji ya taso yana cakar mata ƙahon zuciya. Ta ƙaraso ta samu guri nesa da su ta zauna tare da ɗaura idanuwanta akan TV, tana ci gaba da cin popcorn ɗinta tana kallo. A hankali ya ɗauke idanuwansa akan ta yana sakin wani ɓoyayyen ajiyar zuciya, sannan ya sake fuskantar Zee. "Me yasa kika cika yawan tunani eh? Bayan kin san babu abin da na tsana a halin yanzu kamar na ganki cikin tunani. Please, please ki daina idan ba so kike raina so mu ɓaci ba." Ta kalle shi ta yi murmushi. "Taso mu je ɗakina ki taya ni haɗa kayana." Ya kai hannunsa ya ɗago ta, garin ta zame ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa. Ya rungumo ta yana murmushin mugunta, ya soma tafiya da ita a jikinsa. Jin motsin tafiya alaman ma za a shigo falon ne ya sanya ta yi hanzarin barin jikinsa da Ammi suka yi kicibus da ke ƙoƙarin shiga cikin falon. Cikin haɗe fuska ta wurga ma AK wata uwar harara tare da cewa, "Ina zuwa haka?" AK ya sanya hannunsa yana sosa bayan ƙeyarsa wanda ke nuna alamar rashin gaskiya a tare da shi. Ammi za ta taya ni shirya kayana. Ammi za ta taya ni shirya kayana, kin san fa gobe zan bar gidan. Ammi ta sake wurga masa wata uwar harara ta ce, "Ba na son rainin hankali Abdul. Duk yawan maza masu aikin gidan nan sai ka rasa wadda za ta taya ka haɗa kaya sai ita." Yayi wani murmushin yaƙi yana kallon Ammi. Ammi ta ce, "Maza ki koma ki zauna. Muddin ma ba za ka saka 'yan aiki maza su yi maka ba.
Sai dai ka fasa. AK murmushi ya ce, "Shikenan, shikenan Ammi." Ya fice daga cikin falon. Ammi da Zee suka koma cikin falo, ita kuma Sa'ad ta miƙe ta bar falon, wanda sai a lokacin ma Ammi ta lura da ita, kuma hakan ya sa ta fahimci saboda ita AK rikito ya riƙo Zee haka. Nan Amin ta shiga gaya wa Zee haɗarin da ke cikin keɓewa da namiji ko da a ranar ɗaurin aure ne, matuƙar ba auren aka ɗaura ba. Ɓangaren Zee kuwa jin Ammi kawai take, don ita dai a ganinta kamar ma yau ne ta daina santa, tunda dai ta samu ɗiyar ɗan uwanta ta ma daina. Hatta kulawar da Amin take bata a da ana tunanin yanzu ta daina. Idan ma ba haka ba, su sau nawa ma suke keɓancewa da yake a ɗakinsa, bata taɓa ce mata haka ba ko nuna mata illar abun ba sai yanzu. Duk bayanin Ami suna shiga kunninta suna fita ne, don ma bata tsinci komai ba. Duk wani abu da ake wanda ya danganci event, Z ta ƙi yadda ta yi ko ɗaya, baya ga ma gyara ƙasanta da take yi ko da yaushe cikin tsarki da ruwan zafi take, don har ma Stitchy ƙawarta Bolaji ta yi mata, domin dai ƙasanta ya haɗe sosai. Ta dawo tamkar dai wacce ba taɓa yin abin nan ɗin da ita ba. Shi ma ɓangaren AK, yadda zai ta nuna bata da ra'ayin sake yin wani event ɗin, shi yasa ya ce babu abun da za a yi. Balle kuma baiwar Allah Sari, wacce ma gabaki ɗaya fargabar aurensa ya saka ta gaba, ko ƙwaƙƙwaran motsi ma na kirki ba ta iya yi idan yana guri. Babu wani bambanci, duk abin da Amin take ba wa Sa'ad ta ɓangaren kayan mata shi take ba wa Zee. A rashin bata san ma ita Zee tana ƙarawa kanta da wasu ingantattun kayan mata na musamman wanda take siya take sa a sayo mata a ɓoye ba. Ah, sai ku yi haƙuri. Ko lokacin ma bai ba ma dai lokacin yayi, tunda dai na dinga yin shirme, ko ba haka ba? Gaskiya kenan ai. Duka duka dai a nan za mu haɗu a littafi na 52 don jin yadda al'amarin za ta kasance. Ai duk dai abin da aka ɗauko gangara ya kusa karewa kenan ko? To kuma ku yi haƙuri, auren kwangila guda uku kawai zan baku. Sai mun haɗu sai mu ci gaba da, oh, sai ka aure ni dole. Mu kammala shi before mu ci gaba da auren kwangila.